An ci amanan mutane. Wannan demokaradiyya shekara 25 da ake wa mutane ƙaryarta, to ta nuna wato makami ne na miyagu azzalumai waɗanda yake ba sa tsoron Allah, ba su da tausayi, ba mutane a gabansu. Mutane ne waɗanda yake karnukan da suke kiwatawa a gidansu sun fi mutanen Najeriya daraja da muhimmanci a gurinsu. To muna fata albarkacin wannan haɗuwa da muka yi, Allah gabaki ɗaya ya tafikar da su, ba kuma su kaɗai ba, akwai miyagu da azzalumai marasa mutunci, marasa imani a cikin 'yan kasuwa waɗanda yake su ma suna cin karensu ba babbaka. To su ma muna kai ƙararsu wajen Allah. Allah abin da suke taƙama da shi, to Allah saboda sunansa almuntaƙimu ya yi musu kamu irin nasa.
Wasu al'ummar unguwar Dala da ke ƙaramar hukumar Dala ne a birnin Kano suka halarci taron sauka Alƙur'ani mai girma da kuma yin addu'o'i ga ƙasa Najeriya, wanda suka yi da nufin Allah ya kawo musu sauƙi daga tsadar rayuwa da rashin tsaro da ake fama da shi a wasu sassan ƙasar nan da sauran matsaloli da suka yi wa Najeriya kikikaka. Waɗannan wasu ne daga cikin mahalarta taron addu'ar sun shaida mun cewa sun ɗauki matakin ne na addu'a domin kaucewa yin zanga-zanga wadda ka iya zama tarzoma, inda suka ce addu'ar ita ce hanyar da suke ganin hanya ɗaya wadda za a samu sauyi da ake fata idan an riƙe ta, domin a ce wasu ƙofar Allah ita ce wadda idan an ƙwanƙwasa ba a ƙin buɗewa.
Kana magana da Dr. Auwal Muhammad Hassan. An shirya ta ne na farko domin mu tuba zuwa ga Allah bisa halin da muka tsinci kanmu. Mun saba, to saboda haka na farko muka haɗu domin mu tuba kuma mu addu'a Allah ya gyara lamarinmu. Hali da ƙasa ta shiga na bala'i wanda yake a tarihi ba a taɓa tsinta kai a cikin yanayi irin wannan ba, Allah ya yi mana. Saboda ƙasa ba daɗi, al'amura sun lalace, ba shugabanci ta ko'ina, an ci amanan mutane. Wannan demokaradiyya shekara 25 da ake wa mutane ƙaryarta, to ta nuna wato makami ne na miyagu azzalumai waɗanda yake ba sa tsoron Allah, ba su da tausayi, ba mutane a gabansu. Mutane ne waɗanda yake karnukan da suke kiwatawa a gidansu sun fi mutanen Najeriya daraja da muhimmanci a gurinsu. To muna fata albarkacin wannan haɗuwa da muka yi, Allah gabaki ɗaya ya tafikar da su, ba kuma su kaɗai ba, akwai miyagu da azzalumai marasa mutunci, marasa imani a cikin 'yan kasuwa waɗanda yake su ma suna cin karensu ba babbaka. To su ma muna kai ƙararsu wajen Allah. Allah abin da suke taƙama da shi, to Allah saboda sunansa almuntaƙimu ya yi musu kamu irin nasa.
Sunana Baffa Mai Talata. To alhamdulillahi, wannan shirya taron addu'a da muka yi, mun yi ne a matsayinmu na 'yan Najeriya, kuma wanda muke son mu gabatar da wannan addu'a ta sauka Alƙur'ani domin tawassuli da wannan littafi na Allah mai girma kan cewar Ubangiji Allah dukkanin wani tsanani da kunci da muke ciki a wannan ƙasa, to mu ta wannan siga muka bi muke fatan Allah ya yi mana shi ya zo mana ƙasar tamu lafiya. To fatan mu Ubangiji Allah ya karɓi wannan abin da muka yi, Allah kuma ya duba abin da muka yi. Dan Allah muka wannan abin ba dan wai wani ko dan a ce wani mutunci cikin addu'a ko a jefa wasu cikin wani yanayi ba. Mun yi ne kawai domin fatan mu shugabannin mu Allah ya wayo da hankalinsu zuwa gare mu baki ɗaya, su zamto masu imani da tausayi a gare mu.
Malam Malam limamin masallacin Juma'a ne a jihar Kano, kuma yana daga cikin waɗanda suka shirya taron addu'ar. Ya mun ƙarin gaske.
Shi musulmi kamata ya kullum rayuwarsa ta zamo yana ainihin koyi ne da Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan da a ce musulmi suna koyi da rayuwar manzo Allah, to da halin da muka tsinci kanmu a ciki da ba mu kai haka ba. Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa a hadisi ingantacce cewa addu'a'u saiful mumin. Ita addu'a ita ce takobin mumini. Wato mumini musulmi ba shi da wani takobi da zai yaƙi da shi ga magauta da maƙiya irin addu'a. To tun farko kamata al'ummar musulmi baki ɗaya ya zama da an mai da hankali kan addu'a Ba abubuwan da aka gabatar a baya ba. Domin in ka lura za a ga abubuwan.
Kana nufin a yi zanga-zanga ba?
Eh, ni tun farko abin da ke faɗe a yanzu kusan ita zanga-zanga ne a gani na a tunanina kamar ba ta yi wani amfani ba. In banda asarar rawuka da aka yi da dukiyoyi da aka rasa, ai ina ga ba wani tasiri da ta yi.
Al'ummar unguwanni daban-daban a nan birnin Kano sun ɗauki salon yin addu'o'i ne tun bayan da aka gwada yin zanga-zanga ta lumana, inda daga baya ta rikide zuwa tarzoma wadda ta jawo rasa rayuka da kuma jikkatar wasu gami da rasa dukiyoyi. Al'ummar da dama ne a Najeriya suka shiga zanga-zangar kwanaki 10 domin nuna ƙin jini da tsadar rayuwa da ake fama da ita a ƙasar, abinda shugabanni ke cewa suna iya yin ƙoƙari domin ganin sun kawo ƙarshen hakan. Ƙarshen rahoton kenan, Suleiman Ibrahim Modibbo, Martaba FM.